Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Baƙon Al'amari, littafin mawallafiya Khadija Adamu Shitu, wadda Maimuna Mansur Maman Salma da ke Askwalaye unguwar Sunusi Kaduna ta aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda an kace me ana ta rawa, Zubi ta matso kusa da ita daidai kunnen Salma ta ce da ita, "Ni fa na raina taryar da kika yi wa wannan saurayin naki, babu wani ɗan kisin, babu wani ɗan riƙewa." Salma tana ta dube-dube inda za ta hango Imam, ta dariya ta ce, "Shi fa kin san ustas ne, hakan ma da na yi, na san sai ya yi ta faman min mita, don a gaban mutane ne kawai ya ƙyale ni. Kike zaune da shi tsawon wannan lokacin baki goge masa hadda ba?" A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Suka yi dariya suka tafa, barni da shi tarko na ɗana masa. Ni yana ina ma, ta ci gaba da waige-waigenta. Kin ga bari ma in neme shi kar wata ta ƙwace min shi. Na san 'yan matan wurin nan duk ba wani yadda na yi da ku ba, dukkaninku ba ku da amana. Ta bar Zubi tsaye tana ta 'yan dube-dube har wajen fakin ɗin mota ta je, tana ganin babu motarsa ta tabbatar da cewa baya wajen. Sun koma gida, Yusuf yana ta mita. Da kasancewa za mu tafi, ai sai ka gaya mata yadda na ga an yi abubuwa a wajen nan, ai da mun ɗan ci wani abu ko? Kuma gashi ni na ƙi cin abinci saboda zuwa ɗokin wannan fatin. Imam ya yi murmushi, "Je ka kawo mana abincin gidan anti, ka san yau babban yaya yana gida, duk abin da za a dafa yau na musamman ne. Ba ma sai mun ci a wajen ba." Ya ce, "Amma kek fa, ai ba za mu ci kek a gidan anti ba, ai shi ba za mu samu ba." Makullin mota ya cilla masa, "Gashi nan, tashi ka je ka siyo ka taho min da bread ɗin da na saba siya." Ya cefe har ya kai bakin ƙofa ya ce da shi, "Akwai kuɗi a ƙasan wurin motata, sai ka ɗauka yadda zai maka." Alwala yayye sallah, yana cikin addu'a ya ji shigowar mota harabar gidan, yana naɗe da duma yana cewa a ransa, ashe ma ba nisa ya yi ba, duk a zatonsa Yusuf ne, sai ya ji ana ƙwanƙwasa masa ƙofa. Yana buɗewa Salma da Zubi ya gani, tun daga bakin ƙofa ta miƙo masa leda. "Gashi, na gode da amsa gayyata ta da kai." Ya amsa, amma sai ya ji kunyar dawowar da ya yi ba tare da ya sanar mata ba. Ya ce, "Ku shigo mana, kun tsaya a tsaye." Zubi ta fara shiga sannan ta biyo bayanta. Ta ƙarewa sitin room ɗin kallo sosai sannan ta ce, "Kai, amma gurin nan naka ya yi bala'in yi min kyau." Ya zauna a gefen Salma wadda ta yi shiru da alamun damuwa ƙarara ne akan fuskanta. "Kin ga na buro gurin ba tare da na yi miki sallama ba ko?" Ya yi furucin yana kallon ƙwayar idanta. "Ki yi haƙuri, amma gaskiya na yi hakan ne saboda ba zan iya jure ganin ki cikin wannan shigar banzan nan a gurin ba. Kowa da kowa yana kallon ki." Ta ji sanyi a cikin ranta, ko ba komai kishinsa ya nuna a kanta. Ta ce, "Amma dai ka san abu ne na lokaci ɗaya kawai aiko?" Ya murmushi, "Ai ban ce kin yi laifi ba ko Salma?" Zubi ce Ta buɗe baki ta ce, "Amma kin san mun bar mutane a can ko?" Ya rako su har bakin gate, sannan ya miƙa mata wani ɗan ƙaramin akwati. Agogo ne mai kyau mai tsada a matsayin kyautansa na murnar birthday ɗinta. Ramla na shirin kwanciya Yusuf ya shigo yana ƙwala mata kira. Tana fitowa ya miƙa mata leda. "Ga kayan birthday ɗinku nan," in ji Imam, "ke da Al'amin." Ta buɗe amma sai ta kasa ɗaukar ko da ƙwaya ɗaya ne, kamar wadda aka hana. Ta zuba tagumi da hannu bibbiyu tana kallon kayan. Ƙaton kek ne da aka rarraba wanda aka yanka da kuma ƙananun kek ɗin, sai kuma shawarma da gasasshiyar kaza da lemuka masu sanyin gaske. Haka Anti Ummi ta shigo ta same ta. "Ke kuma me kika samu kika saka shi a gaba kina kallo haka?" Ta yi saurin sauke taguman da ta yi, bata san lokacin da Anti Ummi ta shigo ɗakin ba. "Tunanin me kike yi haka?" Ita da kanta ba za ta ce ga tunanin da take yi ba, ta dai san ta zubawa kayan ido. Ta ce, "Uncle Yusuf ne ya kawo mana, gashi kuma Al'amin ɗin ya yi bacci." "To shine kuma kika saka kayan a gaba kina kallo? Ki ci abin da za ki iya ci mana, ragowar kuma sai ki ajiye muku a firij, da safe kwaci." Ta kwashe kayan ta kai firij ba tare da ta ci komai daga ciki ba. Cikin dare ta dinga jin motsi a tsakar gida, tsoro ya kama ta. Ta takure a waje ɗaya, bata saki ranta ba har sai da ta ji muryan abban Al'amin na kiran sunanta ta farka. Ya ce, "Za mu je asibiti ne da antinki, ki kula sosai da gida, kin ji ko?" Ta ce to, sannan ta rufe musu ƙofa. Tana hangen antin nata ta taga yadda take tafiya da ƙyar tana yarfe hannaye. Da taimakon abban Al'amin suka fita, addu'a take yi Allah ya sauke ta lafiya har suka koma barcinsu. Tana yi wa Al'amin wanka, Yusuf ya shigo masu da albishir ɗin cewa anti ta haihu, an sami ‘ya mace. Bata san lokacin da ta yi ɗan wani ihu na murna ba har da dariyanta. Yusuf tsayawa ya yi kawai yana kallonta da mamaki. Iya zaman da ya yi da ita bai taɓa ganin farin cikinta irin na yau ba. Ya ce da ita, "To ɗora musu ruwa, domin ina tsammanin da safen nan za a sallame su kafin su ƙaraso gida, kin shirya komai." Tuni ta kammala gyaran ko'ina tare da Hajiya Nafisa suka shigo. Ramlat ta karɓi bebin tana kallo, yarinyar kamar su ɗaya da babanta, tana da kyau sosai. Sai ta ji gaba ɗaya tana ƙaunar bebin. Hajiya Nafisa na ta yi mata gorin tun da ta taho ba ta sake zuwa gidansu ba, ita kam murmushi kawai ta yi ƙasan zuciyarta kuma tana cewa, "Na fi ki san zuwa." Faɗar kuwa ƙarin aiki ma a gidan ɓata baki ne, duk da an kawo musu wata tsohuwa wadda za ta dinga wankan bebi da saka ruwan wanka. Dole ta sa antin samun almajirai domin ita kanta alhalin yanzu ba ta buƙatar Ramlat, ta yi nisa da ita. Duk yadda Imam ya so ya manta da tunanin Ramlat, abubuwan dubawa daɗuwa yake yi da ganin yarinyar na da sanyin hali, tana da hankali, akwai nutsuwa tare da ita. Yarinyar yanayinta da yadda take ya tsaya sosai a cikin ransa. Yanzu da ya ƙara jin burinta, abin ya zame masa tamkar zautuwa saboda yadda wani lokacin har magana shi kaɗai yake yi a fili. Sam bai danganta al'amarin da yake ciki da wani abu wai shi so ba, yana dai ji akwai wani al'amari mai girma a tare da ita, kuma haɗuwarsu za ta sa ya zamo mai tasiri. Rashin ganinta a cikin kwanakin da ya ji fassarar kalamanta ya sa shi jin ba shi da wani tunani sai nata da burin ganinta. Ranar da haƙurinsa ya zo ƙarshe ya yanke shiga gidan da kanshi ya yi wa Yusuf maganar son ganinta, ya san zai iya fuskantar sai ya fahimce shi. Misalin ƙarfe 5 na yamma, akwai hadari na ƙara haɗuwa a hankali, sai dai babu alamun yin ruwa saboda washewar da hadarin yake yi. Ramlat na kwasan shanya a kusa da sitirim ɗin gidansu. Ta ajiye kayan cikin roba tana cewa ana zuwa. Sam ba ta yi tsammanin ganin Imam ba, saboda gidan nasu baya rabuwa da baƙi mata 'yan barka. Babu hijabi a jikinta, Tana sanye da riga da siket ne na atamfa, ɗinkin ya kama jikinta sosai. Tana buɗewa suka haɗa ido da Imam. Tsawon sakwanni ba wanda ya yi jarumtar ɗauke nashi idan ya ja baya a hankali. Takan rasa dalilin ɗaukewar kuzarinta duk lokacin da Imam ya so binta da kallo. Yana shigowa idanuwanta ta mayar ƙasa ta soma gaishe shi. Ya amsa, sai kuma ta ji ya yi shiru tsawon sakwanni. Yana laluban ƙwayan idonta ba tare da ta ɗago ba ta ce da shi, "Uncle Yusuf ɗin baya nan." Ya ɗan yi murmushi, "Ai dama zuwan naki ne, ba wai zuwansa ba ne shi kaɗai. Na zo ne dama ya kira min ke mu yi magana, saboda kin faɗa min kalaman da suka tsaya a cikin raina ba tare da kin warware su ba." Ta yi tsuru-tsuru cikin tsoro ta ce da shi, "Haka ne, amma ban yi zaton za su yi maka tsaurin fahimta ba, domin burin duk wata ‘ya mace na faɗa maka, kuma ni ma shi ne nawa." Ya yi dariya har ya soma ba ta mamaki, "Kin manta akwai yanayin da na gani a tare da ke na tambaye ki? Ba na jin za ki iya yi min wayo, Ramlat. Ki janye gaya min ainihin abin da nake son ji na sa ki cikin damuwa. Na yi miki wannan tambayan ne don na gano abin da yake damunki, nake ganin shi ne ya hana ki walwala da farin ciki. Ya ɗauke miki murmushi da dariya, ya mayar da zubar hawaye gurbinsu. Na san idan na tambaye ki lokaci ɗaya ba za ki gaya min ba, domin kin maida shi sirrinki, shi yasa yake takura ki. Shi ma da na tambaye ki faɗa min sai ya sake jefa ni cikin wani yanayin da na kasa fassara shi kwata-kwata. To, in yi maka tambaya mana." Ya ɗan yi jim abin da yake zuwa a ran shi, yana jin kuma kamar ba gaskiya ba ne. Sai dai ban da shi ɗin bai san wani abu da zai faɗa a matsayin gaskiyar ba. Ya ɗan ciji gefen leɓensa. "Ni mutum ne da ke son ganin fuskokin al'umma cikin farin ciki, sam ba na son ganin mutum cikin damuwar da za ta sa shi zubar da hawaye. Ke kuma kullum ina ganin ki cikin wannan yanayin, shi yasa nake son in ga na yi wani abu kin kasance kamar kowa." Daidai nan ta ji kamar takun tafiya, sai ta yi sauri ta ɗauke robar shanyan ta zuba kayan a ciki ta soma tafiya. "To, me zai hana ka yi min addu'a? Ina ga kamar zai fi." Ya ɗauko mata ragowar kayan da ta manta da shi a shanye. A lokacin da za ta shiga ya miƙa mata kayan. "Ki sa ranki akan cewa ni Imam zan yi nasarar saka fuskar ki murmushi da dariya kamar kowa." Ta karɓi kayan tana faɗin cewa, "Na gode." Ta yi saurin shiga gida don har ta soma jin muryan antin nata tana kwala mata kira. Tana amsawa ta shiga da sauri. "Me kika tsaya yi ne? Daga ɗebo min shanya kika yi zamanki kamar an aiki bawa garinsu." Bata ma iya ce mata komai ba, ta shige abinta. Karo na farko kenan da ta ji irin wannan kalaman na antinta da ba su ɓata ranta ba. Wani irin farin ciki take ji. Dama akwai mutumin da zai iya jin damuwarta a ransa? Bata taɓa jin kalamai masu faranta rai irin wannan ba, bare daga babban mutum mai matsayi da kima kamar Imam. Yanayinsa na nuna aiki da cikawa ne akan duk abin da ya saka a gaba. Ta dai san ko da direban gidansu Imam ne ya fi ƙarfin aurenta, bare ta yi tsammanin Imam yana shirin haɗa aurenta da shi ne. To amma ko da yaya yake son cika burin nata, tana ji a ranta zai iya, domin ko yanzu ta ji kamar an share wani ɗan filin baƙin ciki da ya lulluɓe ne cikin zuciyarta. Wani irin sanyi ne jikinta ya yi da wani irin yanayi mai kama da mai son kamuwa da rashin lafiya. Hannunsa na kan fuskarsa, idanuwansa na kallon sama, ya haɗe ƙafafuwansa. "Wani irin abu kake son aikatawa? Ta yaya kalaman suka bar zuciyarka suka sauko bakinka har ka furta su ne?" Imam, zan yi nasarar saka fuskar ke murmushi da dariya kamar kowa, wannan na nufin ka yi alkawari fa kenan. Ta yaya za ka cika mata burinta na yin aure? Wa ka ajiye kake shirin haɗa ta da shi ne? Za ta so shi kuma ya sa ta farin cikin da take buƙata. Zuciyar Imam kenan Da tunda ya shigo take wasafa masa wautar da ya yi wajen yin suɓutar baki. Wannan ya sa yanayinsa ya sauya gaba ɗaya. Sosai wani ɓangare kuma yana mai nuna masa zai iya, tunda ya sa niyyan alkhairi ne, Ubangiji zai kawo masa hanyar cikawa, amma wannan ɓangaren ya fi rauni a zuciyarsa, yakan rasa dalilin da ya sa yake suɓutar baki, fallasa wasu ƙudurinsa a gaban yarinya ba tare da ya shirya yin hakan ba. Gashi har baya iya juya kansa a gabanta. Abin da ya fi damunsa kenan, yanda bai taɓa jinsa a gaban wata ɗiya mace ba, duk ajinta kuwa, duk matsayinta da taƙamarta, asirin zuciyarsa abu ne mai wahalar samu sai a wajen wannan yarinyar da bata wuce 'yar aiken gidansu ba. Duk yadda ya so ya janye batun Ramlat, daɗuwa yake yi da tunaninsa cikin barci da addu'o'insa, duk ta shiga tunaninsa da addu'o'insa. Na cika alkawarin da ya ɗauka mata ne. Cikin kwanakin nan bai cika fita ba kwata-kwata, ɗakinsa ya tabbatar ba shi da lafiya, sai dai ya kasa zuwa ya ga likita, ya rasa abin da zai gaya masa idan ya je. Shi baya jin zazzaɓi ko wani ciwo a jikinsa, amma yanayin da yake ji a jikinsa ya fi ciwo damuwa. Sai dai ba zai iya kwatantuwa ba. Dadi ne ya kira wayarsa, yadda ya ji muryarsa kaɗai ya sa ya tabbatar masa ba shi da lafiya. Ko gaisuwa Imam bai yi masa ba, cikin ɗaga murya ya ce, "Imam, me ke damunka ne?" Bai saurari amsar Imam ba, ya ɗora da cewa, "Tun jiya na ce ka je ka ga likita, mun yi da shi ya ce baka je ba. Baka da hankali ko? Kana son kashe kanka a banza ko Imam?" Imam ya rasa me zai ce masa ya yarda. Bai san me yake damunsa ba. Kawai sai ya fashe da kuka. Jin kukan Imam ya ɗaga hankalin Dadi sosai, har sai da ya miƙe daga zaman da ya yi, ya sassauto da muryarsa alamun lallashi. "Kwantar da hankalinka babana, bana so ne wani abu ya same ka. Zan turo likita yanzu ya zo har gida ya duba mun kai, tunda ba za ka iya zuwa ba. Zan yi ƙoƙarin kuma dawowa ƙasar nan wannan satin insha Allahu. Ka yi haƙuri, kaji Imamu Malik ɗina." Imam ya murmushi ya ce, "To shikenan, na gode Dadi." Yana share ƙwalla, dama shi faɗin Daɗi ne baya so, duk sai ya ji abin ya yi masa yawa. Ana jibi suna abban Al'amin ya dawo da daddare, ya shiga wanka, Ummi na kan gadonsa tana gyara masa kayan da ya dawo da su. Ta zazzage wata leda da ta gani a ɗaure cikin akwatin kayan da ya siyo wa Al'amin. Ta ɗauka ta zube su a ƙasa tana ɗagawa. Wani danƙareren cotton lace ne baƙi da kuma pink. Tana duba yanayin ɗinkin, sun tsari sosai, to amma ta yaya waɗannan kayan za su mata daidai? Sai ta jiranta gaba ɗaya ya ɓaci. Abban Al'amin na fitowa ta dube shi, "Yanzu ta yaya za a yi ka bayar a yi min wannan ɗinkin? Ya za a yi ya shige ni? Dubi siket ɗin fa." Yana goge jikinsa yana zama a bakin gado. "Ai ba naki ba ne, kin manta kin ce min kuɗi zan baki, ki sai duk abin da ya yi maki. Kuma kin ga tun kafin na tafi kika lissafa min duk abin da kike so, kuma na baki kuɗin ki siyo komai da kanki." Ta dube shi, "To wannan ɗin na waye?" Ya ce, "Na Ramlat ne, don na ji duk lissafin da kika yi min baki saka ta a ciki ba." Ta miƙe tsaye a hargitse, "Me ka ce? Ramlat fa ka ce, Ramlat yarinyan gidan nan? Ramlat za ka siyo wa kaya masu tsada irin wannan?" Ta zazzage ragowar kayan da ke cikin ledar, takalma ne da mayafai masu kyau sosai suka zube a ƙasa. "Ita dai Ramlat, ko in ce maki Laure, ita na siyowa, ai ta cancanci abin da ya fi hakan a gurinmu albarkacin kulawar da take yi muku." Bata ma saurare shi ba ta fita fu kayan na zube a ƙasa. Ya yi tunanin kaɗan daga cikin aikin Ummi ne ta yi wa yarinyar nan wani abu, ya sa jallabiyarsa ya fito. Ramlat ya fara gani a falo tana shirya masa wurin cin abinci, ta ce da shi, "Na gama haɗa kayan abincin." "To" kawai ya ce da ita, ya wuce da sauri. A ɗaki ya tarar da Ummi tana watso kayan Ramlat, ya riƙe hannunta ya juyo da ita suna fuskantar juna, yana kallon ta tsakiyar ido ya ce da ita, "Wai me ke damunki ne Ummi? Dan na siya wa yarinyar nan kayan da za ta saka ranar suna, ai Mutuncinki ne na kare, yanzu fa kiwon mutum ake yi ba dabba ba, kuma duk abin da muke yi idan mutane na kanmu, a ce da ni da 'ya'yanki duk mun yi shigan sutura masu kyau, ita kuma mun bar ta hakan, duk irin wahalar da take yi mana. Ai ko hajiyarki ne na san faɗa za ta yi, kuma na san ke za ta yi wa faɗan. Da ire-iren kalamansa ya sa ta ta sauke fushinta, don ta san duk abin da yake faɗa ɗin gaskiya ce, amma ta rasa abin da ya sa yanzu take jin tsanar yarinyar nan, wani irin kyau da take ƙara yi. Ita kanta idan ta kalle ta sai ta ga jikinta ba kowace irin ya mace ba. Ramlat akwai tsarin kyau na jan hankali sosai wanda sai wanda ya yi mata kallon tsaf zai gane hakan. Shi yasa duk zaman Ramlat a gidan ma ke damunta. Ta kula kuma da abban Al'amin sam baya son te masa maganar tafiyan Ramlat, sai ya ce ki bar ta kawai ta yi zaman ta mana, ai tana taimaka miki. Haka yasa ta ɗebi kaya ranar suna ta ba wa Ramlat. Ba wani aiki ne da su da yawa a gidan ba, saboda gaba ɗaya an ba da aikin abincin ne a wani katafaren gidan dafa abinci, za kuma a yi taron sunan ne a wani ƙaton ɗakin taro. Misalin ƙarfe 5 na yamma, Ummi ta shigo cikin shiga na alfarma. Dama gata gwana ce wajen iya kwalliya, kuma ta je gidan kwalliya an yi mata kwalliya sosai, ta fito ta yi kyau matuƙa, fuskar nan kamar madubi. Ramlat na kicin ta leƙo tana kallon tsari da kyan kwalliyar. Ga bebinta da ta ci suna Aisha tana lulluɓe cikin bargo a hannun abban nata. Taku ɗaɗɗai suke suka fita daga gidan bayan Ummi ta faɗa mata ta gyara gidan ta rufe ko ina Yusuf zai taho da ita. Gidan ya zamo sai ita kaɗai tana kammala ayyukanta, ta yi wanka ita ma ta shirya cikin wannan tsadaddan leshin, bata cika fuskarta da kwalliya ba, fauda kawai ta saka, ta saka malleɓe wanda bai fito sosai ba. Ta taje gashinta da ya kwanta a bayanta, ta kama shi kuma da wani ribon mai ruwan kayan da ta saka. Ta ɗaura ɗan kwalinta irin yadda ta ga anti Ummi take yi. Da ta kalli madubi bata san san da ta ƙyalƙyale da dariya ba, ta feshe jikinta da turare, sannan ta ɗau mayafi da takalmi ta saka tana kallon kanta a madubin da ke jikin wardrobe ɗin ɗakinta. Ta dinga jin hon a waje, ta kukkulle ko'ina don ta fito, tsammaninta Yusuf ne. Tana buɗe ƙofar ta ji gabanta ya yi wani irin faɗuwa. Me za ta gani? To masu sauraron mu, domin jin waye zo ɗaukar Ramlat a mota sai idan kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Khadija Adamu Shitu, sai wacce ta aiko mana da littafin Maimuna Mansur wato Maman Salma wacce ke Askwalaye unguwar Sunusi nan Kaduna. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar